Daban-daban. Kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka bar dukiyar gabaki ɗaya, ka bar musu abin da yake za su ci gado, wanda zai zamanto musu bayanka sun laru da shi, sun samu wadata ta wannan. To shi yasa aka hana mutum wato yayi wasiya da abin da ya fi sulusi na dukiyarsa, saboda wannan ka'ida, ka bar magadanka da wadata ya fi bisa ka bar su talakawa suna roƙon mutane. Ana yawo, uwarsu na yawo tana cewa gashi nan ubansu ya bar marayu ba kuɗin makaranta, da Allah a biya musu kuɗin makaranta, ya bar su ba gida, a biya musu kuɗin haya. Duk wanda duk yake da iko ya yi ma zurriyarsa tanadi daga wannan wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma ya faɗi wannan ka'idar cewa duk abin da ka ɓatar, ai idan ka ɓatar da dukiyarka kana neman yardar Allah, to wannan sai an ɗaukaka maka, sai an baka lada a kai. Hatta abin da zaka sa a bakin matarka, kaga dai abu ne wanda kake so, yayin da zaka wai ba wai abin da ba wai ka bata kuɗin cefane ba, a'a, ana cin abinci ka gutsuro loma ka sa a bakinta, shi ma in ka yi dan Allah sai an baka lada. Kaga dai in abin ya kai haka, ka san kana shirin cewa al'amarin mu'amala ta kyau, ka yi shiri ne mu'amala ta kyau. To amma kaga dai duk da yake akwai biyan buƙatar ka, amma in ka hararo Allah a lokacin, ka hararo yardar Allah, sai an baka lada. Saboda haka kaga sai ya zamanto kamar yadda Allah ya ji kan Sheikh Zarban yake cewa qiblatun wa qibla, alqibla da sumba a haɗe, ga ibada ga biyan buƙata. To sannan ya ce masa, sai Sa'ad yake cewa yanzu ni za a tafi a barni. Abinda halin muhajirun suke ciki kenan, suna jin tsoron mutuwa ta zo musu a Makka, suna ganin in suka dawo Makka har mutuwa ta zo musu, kamar hijirar da suka yi ta warware. Shi yasa sai yake yin wannan tambayar, yanzu za a tafi a barni, sahabbai na ƴan uwana muhajirun su sun tafi, ni kuma a barni a Makka. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwantar masa da hankali, ya ce ai in an barka duk wani aiki da kai kyakkyawan aiki, face sai ka samu ƙarin ɗaukakar daraja da shi, saboda haka wannan ba zai warware maka hijirarka ba. Sannan kuma ya gaya masa abin da ya zamanto yana daga cikin alamun nubuwa, ya ce la'alla ana ƙauna a barka a baya, wato za ka samu tashi daga wannan rashin lafiyar taka har ka rayu, waɗansu mutane su amfana da kai, waɗansu kuma su cutu da kai. Kuma abin da ya faru kenan, abin da ya faru kenan ko? Sa'ad ibn Abi Waqqas shine ya ci daular Rum, shine ya jagoranci rundunonin musulmi a afwan Daular Farisa, shi ya ci Daular Farisa, ya zamanto ma shine ya zamanto wali a Iraq a zamanin Sayyidina Umar. Hadda wannan tsohon da ya je ya yi masa sharri wajen Sayyidina Umar, wanda ya yi masa bakararar addu'a, ya ce Allah ka tsawaita rayuwarsa, in ya faɗi wannan magana ne domin riya, domin kuma ya nuna mutane da kuma zalunci, Allah ka tsawaita ransa, ka bijirar da shi ya zuwa ga fitina. Ya yi tsufan har ya kai wato idansa, a saman idansa, ya saman, ba saman gira ba, saman ido, wannan murfin wannan idan, fatar ido ta sama ta faɗo har ta rufe idan nasa. Kuma a wannan shekarun idan ya ga 'yar budurwa sai ya ga ya bi ta, zai taɓa, zai kama ta, zai kama ta ko zai cafki jikinta. In an masa magana sai ya ce tsoho ne fitinanne da fitina ta same shi, addu'ar Sa'ad ta same shi. Kaga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke wa yudurru bika akhar, waɗansu su cutu da kai. Haka wata ran Sa'ad yana zaune a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya zauna ya rinka zagin Sayyidina Ali da Az-Zubair da Talha, ya ce masa ka daina zagin sahabbaina, ka daina zagin sahabbaina. Bai daina ba. Sai aka ga Sa'ad yana motsi da bakinsa. A nan waɗanda suka san shi suka ce to wannan mutumin ya gamu da gamansa. Ana cikin haka sai wani raƙumi ya shigo, wato ya zautu. Raƙumi in ya zautu kaucewa ake. Ya zo ya kama wannan mutumin, ya cije shi, ya kama shi, ya ɗaga shi, ya rinka buga shi da jikin da bangon masallaci, sai da ya daina motsi. Sannan ya juya ya fita.
Dama Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma saddid ramyahu wa ajib da'awatahu. Allah ka sanya harbin sa ya saiti kuma addu'arsa ta zamanto karɓaɓɓa. Saboda haka mujabud da'awa ne. Kaga shi ma nan wajen wa yadarru bika akhari. To alamun nubuwa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai Sa'ad ya ce, ya Rasulullah, roƙa min Allah, Allah ya warkar da ni. Sai ya sa hannunsa a goshinsa, ya shafa fuskarsa har zuwa cikinsa. Ya ce, Allahumma shfi Sa'ada wa atmim lahu hajratahu. Allah ka warkar da Sa'ad, ka cika masa hijirarsa. A riwayar Muslim sau uku ya ce, Allahumma shfi Sa'adan, Allahumma shfi Sa'adan, Allahumma shfi Sa'adan wa atmim lahu hijra. Sai dai wa atmim lahu hijratahu bata Muslim, tana cikin Bukhari. Ka cika masa hijirarsa. Kuma abin da ya faru kenan, bai mutu a Makka ba. To sai wanda ya mutu din shine Sa'ad ibn Khawla. Sa'ad ibn Khawla shi ma yana daga cikin almuhajirun, yana daga cikin sahabbai da suka je yaƙin Badar. To shine ya rasu a lokacin wannan waqi'a Hajjatul Wada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa marfiya, yake sanar da rasuwarsa, ya zamanto shine wanda wato musibar ta afka a kansa. Alba'is ay man asabatul musiba, wanda musiba ta afko a kansa. Na'am.
باب ما ينهى من الحلق عند المصيبة.
Babu ma yunha anil halqi inda musiba, babun abin da ake hanawa na wato yin aski yayin afkuwar musiba.
نعم. وقال الحكم بن موسى.
Wato a aske kai idan musiba ta afku, wato ayi aski. Na'am.
وقال الحكم بن موسى.
Al-Hakam ibn Musa Al-Qantari ya ce, wannan kun ga a wannan hadisin mu'allaq ne, ta'liq ne, amma wato wannan Muslim ya wassala shi, yana cikin wannan hadisin, yana cikin Muslim. Na'am.
حدثنا يحيى بن حمزة.
Yace haddathana Yahya ibn Hamza.
عن عبد الرحمن.
Qadi Dimashq, alƙalin ƙasar garin Damascus.
نعم. عن عبد الرحمن بن جابر.
Daga Abdurrahman ibn Jabir, wato shi wannan Abdurrahman ibn Yazid ibn Jabir.
أن القاسم. نعم.
Abdurrahman ibn Yazid ibn Jabir, su biyu ne, za mu zo su a cikin al-muttafiq wal muftariq. Kuma ɗayansu fiƙa ne, ɗayansu ba fiƙa ba. Ad-Dimashqi ɗin fiƙa ne. Na'am.
نعم. أن القاسم بن مخيمرة.
Cewa Al-Qasim ibn Muhaimira.
حدثه قال.
Ya zanta masa hadisi ya ce.
حدثني أبو بردة.
Abu Burda shine Ibn Abi Musa, Ibn Abi Musa al-Ash'ari.
ابن أبي موسى. رضي الله عنه قال.
Allah ya yarda da shi, kala ya ce.
وجاء أبو موسى وجعا.
Abu Musa, wato mahaifinsa kenan, Abu Musa al-Ash'ari yayi rashin lafiya.
فغشي عليه.
Sai ya suma.
ورأسه في هجر امرأة من أهله.
Ko wannan musallaf ne, ko ka ce fi hujri, ko ka ce fi hajari kamar yadda ka faɗa, ko ka ce fi hijiri.
نعم.
Musallaf ne.
نعم.
Alhali kansa yana kan cinyar mata daga imra'atin, wata mata, min ahlihi, daga cikin iyalansa.
فلم يستطيع أن يرد
Wato ba a faɗa ba, sai dai za ta iya zamantowa matarsa, za ta iya zamantowa kuyangarsa.
نعم.
Na'am.
فلم يستطيع أن يرد عليها شيئا.
Bai sami ikon wato ya mata raddin wani abu ba.
فلما أفاق قال.
Yayin da ya farfado sai ya ce.
أنا بريء ممن برئ به منه، أنا بريء ممن برئ منه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ni na barranta daga wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga gare shi.
إن رسول الله صلى الله عليه وسلم برئ من الصالقة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga as-saliqa, wato mai ɗaukaka muryarta lokacin musiba.
والحالقة.
Wal haliqa, da mai aske gashin kanta lokacin faɗuwar musiba. Da kuma mai yanka wuya, mai tsaga wuyan rigarta lokacin saukar musiba.
والشاقة.
To mahallin tarjamar shine alhaliqa, alhaliqa wato wadda take aske kanta. Nan ya ce ya barranta daga gare su. Asalul bara'a al-infisal shine kuɓuta. Ana ba wai ana nufin albara'a wato barranta ta addini ba da kuma fita daga cikin addini. Ma'anarsa shine kan cewar wato zai ƙaurace mata, ba shi ba ita. To kun ga wannan abin da ya wajaba mutum ya kasance akan yinsa kenan. Wanda ya sani daga cikin iyalansa kan cewar ba su san wannan ba, ba su san abin da ba a yi ba yayin afkuwar musibar mutuwa, To sai a karantar da su. Kamar yanda shi wato Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yayi ma mutanen gidansa wannan wasiya. Wannan ya faru ne lokacin Abu Musa al-Ash'ari yana Basra, cewa wadda ita matar da yake kanta yake kan wato cinyarta, ita ce walidatu Abi Burda, ita ce Safiya bintu Damun. A cikin Sahih Muslim sai ya zo cewa yayin da Abu Musa al-Ash'ari ya suma, sai matarsa sai ta yi kururuwa, ita ce bintu Abi Dauma. To kun ga akwai dalili da yasa kenan, shine wannan kururuwar da ta yi, shi yasa sai ya faɗi wannan hadisin, sai ya faɗi wannan hadisin domin ya yi inkari. Ku ji irin halin wato sahabbai na tsayawa akan daidai da yin abin da yake daidai. Mutum ya suma amma yana farfadowa, abin da ya zo masa ya yi shine ya isar da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi nahayi anil munkar, ya hana aikata munkari, da kuma ya tsirar da iyalansa daga fadawa cikin wuta. Qu anfusakum wa ahlikum nar. Na'am.
نعم. باب ليس منا من ضرب الخدود.
Babin baya daga gare mu, wato ba mu da wanda yake dukan kuncinsa, yake marin kuncinsa.
قال حدثنا محمد بن بشار.
Na'am.
قال حدثنا عبد الرحمن.
Abdurrahman ibn Mahdi al-Anbari.
قال حدثنا سفيان.
Sufyan ibn Sa'id al-Thawri.
عن الأعمش.
Daga al-A'mash Sulaiman ibn Mihran.
عن عبد الله بن مرة.
Daga Abdullahi ibn Murra.
عن مسروق.
Daga Masruq ibn al-Ajda.
عن عبد الله رضي الله عنه.
Daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce:
ليس منا من ضرب الخدود.
Baya daga gare mu wanda yake dukan wato kuncinsa.
وشق الجيوب.
Ya kuma yake kuma tsaga wuyan rigarsa.
ودعا بدعوى الجاهلية.
Kuma yayi kira da da'awa irin ta jahiliya, da wato na hanyar faɗan abin da yake bai halatta ba shar'an. To ya sake ambatansa da ɗaya tarjama, da can ya ambace shi babu laisa minna man shaqqal juyub. Na'am.
باب ما ينهى من الويل ودعوى الجاهلية عند المصيبة.
Babu ma yunha min alwayl, babun abin da ake hani da shi na alwayl, kaico, wato shine mutum ya kira ma kansa halaka, wa da'awal jahiliya, da kuma yin da'awa ta jahiliya.
عند المصيبة.
Inda musiba, lokacin afkuwar musiba.
نعم. قال حدثنا عمرو بن حفص.
Umar.
عمر بن حفص.
Ibn Hafs, Umar ibn Hafs.
نعم. قال حدثنا أبي.
Abi shine Hafs ibn Ghiyath.
قال حدثنا الأعمش.
Hafs ibn Ghiyath.
نعم.
An-Nakhai. Na'am.
قال حدثنا الأعمش.
Al-A'mash ya zanta mana hadisi.
عن عبد الله بن مرة.
Daga Abdullahi ibn Murra. Kun ga wannan hadisin A'mash mudallis ne, bai ce haddathana ba.
عن مسروق.
Haka nan ma hadisin da ya gabata. Amma idan Hafs ibn Ghiyath ya ruwaito hadisi daga Al-A'mash, to shi ya san hadisin da yake yayi tadlisi da wanda bai yi tadlisi ba. Saboda haka ɗaya daga cikin ƙara'in na cewa Al-A'mash bai yi tadlisi ba, ya zama to mai riwaya daga gare shi shine Hafs ibn Ghiyath. Shi yasa Bukhari ya kawo shi. To hatta wajen zaɓar isnadin sai ya nuna saninsa da ilimin wannan fanni. Rahmatullahi alaihi.
نعم.
Na'am.
عن مسروق.
Daga Masruq ibn al-Ajda.
عن عبد الله رضي الله عنه قال:
Daga Abdullahi radiyallahu anhu, shine Ibn Mas'ud.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
To ni qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
النبي
Eh, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Eh, to anusar ibn Hajar ma qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yayi, na'am.
ليس منا من ضرب الخدود.
Baya daga cikin mu wanda yake duka, wanda ya daki fuskarsa.
وشق الجيوب.
Ya keta wuyan rigarsa.
ودعا بدعوى الجاهلية.
Yayi da'awa da'awar jahiliya. To sai dai babu ambatan alwail wanda ya faɗa. Sai dai an ɗauki shi alwail ɗin yana cikin da'awar jahiliya. Yana cikin da'awar jahiliya. Sai dai kamar yayi ishara ne ga abin da ya zo fi ba'd turuqil hadith. A cikin hadisin Abi Umama inda Ibn Majah wa sahahu Ibn Hibban anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la'ana al-khamishata wajhaha wa shaqqata jaybiha wad-da'iya Wa shaqatu jaybiha wadda'iya bil waili wath-thubur, a hadisin Abu Umama. To wa zahir anna dhikra da'wa al-jahiliya ba'da dhikri al-wail min al-am ba'da al-khas. Wato shi al-wail din yana da cikin da'awar jahiliya. To kuma ma ballantana hadisi ya zo da ya keɓance shi da ambato. Hadisin Abu Umama al-Bahili cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci al-khamishata wajhiha, wadda take yakushin fuskarta. Dan waɗansu bayan dukan ma kuma sai a sa hannu a rinka yakusar fuska dan jini ya fito, wai dan dai nuna kan cewa an ji zafin masifa. Wa shaqata jaybiha, ne kuma ya ga wuyan rigarta. Wadda'iyata bil waili wathubur, da kuma mai kira makanta alwail shine kaito, wathubur da halaka. La tad'u yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kathira. Al'adar jahiliya ce Allah madaukakin sarki yake cewa 'yan wuta haka za su rinka kira ma kansu halaka. Allah ya ce kada ku kira ma kanku halaka ɗaya, ku kira ma kanku halaka mai yawa, wad'u thuburan kathira. To as-thubur yana daga cikin al'adar jahiliya, suna kira ma kansu halaka lokacin afkuwar musiba. Na'am.
باب من جلس عند المصيبة يعرف فيه الحزن.
Babin wanda ya zauna yayin afkuwar musiba ana sanin bakin ciki, ana sanin bakin ciki a fuskarsa, a jikin, a tare da shi.
نعم. قال حدثنا محمد بن المثنى.
Na'am, haddathana Muhammad, ya ce haddathana Muhammad ibn al-Musanna.
قال حدثنا عبد الوهاب.
Abdul Wahhab ibn Abdul Majid al-Thaqafi.
قال سمعت يحيى.
Yahya shine ibn Sa'id al-Ansari.
نعم. قال أخبرتني عمرة.
Yace Amra bintu Abdurrahman kenan, ibn Sa'ad ibn Zurara al-Ansariya al-Madaniya, al-Majra Aisha. Ta bani labari.
قالت سمعت عائشة رضي الله عنها.
Tace na ji Aisha radiyallahu anha qalat, tace
نعم. لما جاء النبي صلى الله عليه وسلم قتل بن حارثة.
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kisan Ibn Haritha, shine Zaid ibn Haritha, yayin da wannan labari ya zo masa,
وجعفر
da kuma kashewar Ja'far shine Ibn Abi Talib, Da kuma Ibn Rawaha.
وابن رواحة. جلس يعرف فيه الحزن.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna, wato a masallaci ya zauna, kamar yadda ya zo a riwayar Abu Dawud. Yu'rafu fihi al-huzn, ana sanin bakin ciki tare da shi.
وأنا أنظر من صائر الباب.
Alhali ni kuma ina gani ta wato ta tsagin ƙofa, inda ƙofa, wato min shaqqil bab, Shaqqil bab, wato tsagar ƙofa, inda ƙofa, tunda kun san su ba irin kofofin mu ba ne wannan, ai itace ne za a harhaɗa, saboda haka zaka ga akwai inda yake tsatsage, za a iya gani.
شق شق. نعم. فأتاه رجل.
Fatahu rajulun, sai wani mutum ya zo masa.
فقال إن نساء جعفر.
Sai ya ce inna nisa'a Ja'far, ga matan Ja'far.
وذكر وذكر
Wato ana nufin nan ana na'am, za dai mu zo. Wa zakara buka'ahun, ya ambaci kukansu da suke yi.
فأمره أن ينهاهن.
Sai ya umarce shi ya hana su.
فذهب ثم أتاه الثانية.
Sai ya wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ya hana su. Fa zahaba, sai ya tafi, thumma atahu thaniya, sannan ya dawo wajensa sau biyu zuwa na biyu.
لم يطعنه.
Yace ba su bi shi ba, ba su biyayya gare shi ba.
فقال انههن.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in had, ya ce ku tashi.
نعم.
Yace ka tashi, in had ko in habu?
انههن.
In hahunna.
نعم.
In hahunna, ai wato hanasu.
نعم. فأتاه الثالثة.
Sai ya zo masa zuwa na uku.
فقال والله غلبننا يا رسول الله.
Ya ce mun rantse da Allah sun yi galaba a kanmu ya Rasulallah.
فزعمت أنه قال.
Sai Aisha ta ce annahu qal, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
فاحث في أفواههن التراب.
Ka je ka wato ka buɗa bakinsu, ka buɗe bakinsu da turbaya.
فقلت أرغم الله أنفك.
Fa qultu, wato Aisha sai ta ce sai na ce ma shi wannan mutumin arghamallahu anfaq, wato Allah ya durmuza fuskarka a hancinka a cikin turbaya.
لم تفعل ما أمرك رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kai baka aikata abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ka ba.
ولم تترك رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Baka kyala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
من الأناء.
Daga wahala. To ka je ka dawo, ka je ka dawo. Me kake so? So kake sai yayi. Wannan hadisin ashahid, yanda labari yanda ya zauna a cikin masallaci ana ganin alamar ɓacin rai tare da shi, baƙin ciki. Wannan lokacin yaƙin Mu'ta ne. Kun san lokacin yaƙin Mu'ta a shekara ta 8 bayan hijira an sanya.